Akan Gaskiyata, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Gefe Hajiya Kaltuma ta ja Anty Kubura suna magana. Aƙalla sun kai minti 18 suna tare, sai da aka fara kiran masu tafiya. Da sauri suka yi sallama ta ce mu taso, jirginmu zai tashi. Wasu hawaye ne masu zafi suke zarya a kumatun Aisha. Wai yau ne za ta bar ƙasarta a kan zaluncin waɗansu mutane. Tunda take bata taɓa zuwa kudanci Naija ba ma, balle har ta bar ƙasar. Ko a arewacin ma ba ko'ina ta sani ba. Tafiya take yi tamkar wadda ƙwai ya fashe ma a cikin ciki. Ji take wata ƙaunar ƙasarta na ratsa ta. Tana son ƙasarta, amma za a fidda ta ta ƙarfin tsiya, a kai ta bauta wata ƙasa da bata san kowa ba. Anya kuwa hukumomin ƙasarta suna aikinsu da kyau? Shi kenan, yanda talaka ba shi da 'yanci cikin ƙasarmu, haka ma ba zai taɓa samun 'yanci ba a wata ƙasar. Talauci abu ne mai ciwo. Ta sanadin talauci ake hajijiya da al'umma ƙasarta Najeriya. Shin sai yaushe ne talaka zai samu 'yanci ne a Afirka ma baki ɗaya? Ranƙwashin da ya sauka a tsakiyar kan Aisha ne ya farkar da ita daga nannauyan tunanin da ta tafi. Ke dalla ki dawo cikin hankalinki. Wallahi kika yi abin da ya kawo mana matsala, sai mun ƙarar da dukka danginku. Ki ji min wawuyar yarinya, 'yar ƙarama da ke sai tsaurin ido. Aisha na share hawaye ta ce ki yi haƙuri anty, ba zan sake ba. Ki ma sake ki ga abin da zai biyo baya mana. An kira sunayen su Aisha. Bayan kammala dukkan wani bincike da aka yi, suka samu shiga jirgi. Addu'o'i Aisha ta yi ta yi a zuciyarta. Ashe duk yanda muke hasashe da tunanin jirgi a sararin samaniya ya wuce gaban haka? Lallai dukkan wani bawa mai imani ya shiga jirgi dole ne ya tsarkake sunan Allah da ƙara yalwatar da imani a cikin ruhinsa. Yo in ba hikimar Allah ba, ya ma za a yi duk girman jirgi ya tashi sama har ya yi gudu ba tare da ya faɗo cikin ƙasa ba? Lallai akwai ni'imomin Ubangiji ga bayinsa a kan jirgi. Haka dai ta yi ta tunaninta har aka kammala kiran sunan masu tafiyar. A lokacin da jirgi zai tashi, Aisha ta rintsa idanuwanta gam tare da rirriƙe hannun Bessie da ke kusa da ita, duk da kuwa tana ɗaure da belt ne. Ko da aka zo tambayar su me za su ci a cikin jirgi, Aisha kasa magana ta yi, saboda ba ta jin Turanci. Kowa dai ya san lalacewar makarantunmu na Arewa. In har kana so yaronka ya ji Turanci, to fa sai dai ka saka shi private school. Amma gaskiyar magana government school namu suna da ƙarancin kula da ilimin 'ya'yan talakawa, shi ya sa kullum mu ne a ƙasa. Da taimakon Bessie aka kawo ma Aisha abincin, kaɗan ta tsakura, don bai mata wani daɗi ba ma. Tafiyar awanni 8 ta kai su wata ƙasa da Aisha ba ta san sunanta ba. Sun yi hutun awowi 2, sannan suka samu canjin jirgi. A yanzu ma tafiyar awanni 11 ta kai su wata ƙasar. A nan kam sun isa da daddare, don haka suka nemi masauki. Aisha na mamakin kyawun ƙasashen a zuciyarta. Komai nasu a cikin tsari da tsafta yake tafiya, ba kamar ƙasashenmu na Afirka ba, wanda son mulki da na dukiya ya gama kashewa. Mu kuma talakawan zuciyarmu ta gama mutuwa
saboda jiran a bamu. Ba a hotel suka sauka ba, Kubura ce ta kira wani ya zo har airport ya ɗauke su. Tun daga yanayin guy ɗin Aisha ta sha jinin jikinta, ko kaɗan ba shi da kyakkyawar alaƙar da zai amsa suna mutumin kirki. Tunda ya kama Aisha ido ya kasa ɗaukewa. Tun abin na ba ma Aisha mamaki har ya bata haushi, ta shiga neman tsarin Allah daga sharrinsa. Kyakkyawan gida suka je, wanda Aisha ta lura dukkan gidajen sassan masu kyau ne kamar sa. To dama Turai ai ba a cika bambance talaka da mai arziki ba, saboda su sun tsare martabar ƙasashensu. Komai a gidan a tsare yake, babu tarkacen hauka ko kaɗan. Sai dai akwai abin da bai burge Aisha ba a gidan, su ne manyan hotunan 'yan mata na Turawa tsirara. Aisha ta kau da kanta tana jan tsaki a zuciyarta. Bayan sun yi wanka aka kawo musu wani kalar abinci. Ko kaɗan Aisha dai da Bessie sun kasa cinsa. Gwara ma Bessie ta daure ta ɗan tsakura.
Amma Aisha lemu ta yi ta banka ma cikinta, don ba za ta iya cin wannan jagwalgwalon ba. Amma Kubra hankalinta kwance take ci. Wannan ya tabbatar ma su Aisha ita ba baƙuwar cin irin abincin ba ce ba. Suna gamawa su Aisha suka koma ɗakin da aka ba su ita da Besi. Aisha ta yi addu'o'inta na barci ta kwanta, cike da kewar ƙasarta da iyayenta. Besi na shirin rage musu hasken ɗakin aka shigo ɓurum. Mai gidan ne ya shigo, yayin da Kubra ta biyo shi a baya da sauri, tana masa magana cikin harshen France. Daga shi sai gajeren wando, ga shi a tsaye babu wata ƙibar arziki, ko ƙirar cikakkun maza, da ka gansa, cocaine ta gama ragargaje shi. Tunanin Aisha ya tsaya lokacin da Kubra ke faɗin, "Please mana my man." Sauran maganganun su Aisha ba sa ji, don ita ma Besi ba ta jin French ɗin. Daga Turanci sai yarenta, sai kuma Hausa ɗaiɗai. To Aishar ma dai daga Hausa babu daɗi babu ƙari. A Turancin dai takan tsinci ƙananun kalmomi. Da ƙyar Kubra ta sa shi ya fita. Sannan ta ce ma su Aisha su saka ma ɗakin key. Aisha ta kalli Besi ido tab da hawaye. "Anty, me suke nufi ne?" Shiru Besi ta yi don ba ta fahimci maganar Aishar ba. Sai dai Aisha ta ɗan jagula Turancinta, shi ma a wajen su Ammu Nur take ɗan tsinta. Sannan Besi ta gane. In dai mutum na jin Turanci, ko a yaya aka jagula masa zai ɗan fahimta. Cikin gurɓatacciyar Hausar Besi ta ce, "Surely ba ki gane ba? Ai tun da muka sauka a airport yake faɗa ma Anty Kubura wai mu kayan shi ne, don kin masa, yana son young irinki. Shi ne ta ce masa a'a. To daga nan ne suka koma magana da French, ni kuma ba na jin language ɗin." Shiru Aisha ta yi tana haɗa maganganun Besi a mizani, amma ko kaɗan ta kasa musu fashin baƙi saboda ƙarancin shekarunta da kuma ko kaɗan tunaninta bai taɓa karkata ga hakan ba, duk da kasancewarta yarinya mai basira da kyakkyawan tunani. Haka suka yi barci ba don Aisha tana jin daɗin baccin ba, sai juye-juye take yi da tunani kala-kala. Amma ba haka ba ne ba ga Besi, hankalinta kwance take barcinta, ta yi wani rashe-rashe a gadon, da gani ka san ba ta saba samun irinsa ba, ko kwatankwacinsa. Tashi Aisha ta yi ta shiga toilet ɗin da ke cikin ɗakin, ta ɗauro alwala ta zo ta cire hijabi a handbag ɗinta. Ta saka ɗankwalinta ta kabbara sallah ba tare da ta san ina ne gabas ba. A cewarta, ko'ina ai Allah yana nan, kuma yana kallon bayinsa. Daman ɗazu a haka ta yi sallolin da ake binta. Sai da dare ya yi nisa Aisha ta samu barci ya yi awon gaba da ita a wajen da ta yi sallar. Zuwa sannan kam ta samu sauƙin damuwarta. Tun da safe suka koma airport, a yanzu kam taxi suka hau ya kai su. Don wanda ya ɗauko su jiya yana jin haushin an hana shi hutawa, shi ya sa ba su samu rakiya ba a gare shi. A yanzu kam tafiyar awanni 6 ce ta kai su, inda Aisha take addu'ar Allah ya sa sun zo kenan, don ita kam ta gaji matuƙa da hawan jirgin nan, saboda rashin sabo jikinta sai masifar ciwo yake mata, ga ciwon kai, wanda take kyautata zaton yunwa ce, don tun da suka baro Naija ba ta sake cin wani muhimmin abinci ba, kai tun da ma ran da suka je Kano da Gwaggo Bintu. Nigeria. Ko da ya shiga ofis, sai ya yi ƙoƙarin bin umarnin Anty Mami. Lunch box ɗin da ta haɗo shi da ita ya buɗe. Shiryayyen breakfast ne a ciki mai nagarta da ɗanɗano. Ko ba a faɗa ba, ya san wannan girkin Anty Maminsa ne. Yana ƙaunar matan nan, don komai nata daban yake da na matan gidan. Su ba su da damuwa sai na aikin gwamnatinsu, ba su kula da 'ya'yansu bare ma mijin nasu. Wannan halayyar ta su Momi ya saka shi sha'awar auren ƙaramar yarinya wadda ba ta da zurfi da aƙidar yin aikin gwamnati. Halayyar Anty Mami na ƙara masa ƙaimi wajen sha'awar hakan, duk da a zagayensa na ƙasashen duniya ya ga mata da yawa da suke aikin gwamnati kuma suna ba ma 'ya'yansu da mazajensu kulawa. To amma masu iya magana kan ce, ruwan da ya dake ka shi ne ruwa.
Kai mutumina, duk daɗin abincin ne? Firgigit ya dawo hayyacinsa. Ƙaramin tsaki ya ja tare da danna lomar dankalinsa a baki. Amma idonsa na kan mai maganar. Tahir ya zauna yana dariya. "J, wai daɗin abincin ne haka?" Sai da ya haɗiye na bakinsa sannan ya ba shi amsa da, "Kai ɗin ne ɗan iska ai. Yanzu za ka katse min jin daɗina. Kuma ma ai aikawa na yi a kira min kai. A matsayin ogana ba aboki ba." Wata dariya Tahir ya tuntsire da ita. Ya ce, "To sorry sir. Bara mu gama cin abincin sai ka koma serious. Don yanzu kana komawa a matsayin oga, abincin nan da ƙamshinsa ya cikan hanci, haramiyata zai zama. Dama na fito gida ban karya ba." Hararsa ya Khalil ya yi tare da faɗin, "Tazurun banza kawai. Allah ya kamata Ummi ta maka aure, ko don iskancin da ka koya." "Oh, nawa tazurancin ne ya toshe maka idanu kawai? Kai baka duba yawan shekarunka ba? Allah ka ƙara wasu shekaru a nan gaba, matarka tsoho za ta aura." Tahir ya yi maganar yana danna lomar dankalin a bakinsa. Duka ya Khalil ya kai masa, amma sai ya kauce ya ce, "Kai marar mutunci, bar min ofis." "Ha ha ha, Allah babu inda zan je, sai tumbina ya cika malam." Kwafa ya Khalil ya yi, ya ɗauki kwaf ɗin tea yana sha da hararar Tahir. "Oho, ka yi ta hararata har a busa ƙaho don Allah. Abinci ne dai babu fashi sai na ci shi. Tunda ba matarka ta girka ba, Momi ce." Dariya ya Khalil ya yi ya ce, "Ai ba Momin ba ce ba yaro." "To waye?" "Anty Mami ce. Kai amma fa ta iya girki. Wannan weekend ɗin dole ne na shigo gidan nan gaisuwa." Shege, gaisuwar kwaɗayi ba. Dariya kawai Tahir ya yi yana faɗin, ko ma dai ta miye, lada zan samu ai. Bayan ya kammala cin abincin ya gyara wajen. Daga nan ya Khalil ya ci serious. Fuska a tamke ya koma yi ma Tahir magana. Shi ma Tahir ɗin ya zama seriously, saboda a fagen aiki suke yanzu. Ya Khalil a matsayin oga yake, ba aboki ba a halin yanzu. Bayan sun gama tattaunawa suka miƙe domin zuwa inda aka rufe Oga David. Wasu matasan 'yan mata ne suka zo tarbar su Aisha. Sun runguma juna su da Anty Kubura, cikin nuna alamun sun yi murna da ganinta. Su duka biyun baƙaƙen fata ne, amma jin daɗi da sauyin rayuwa ya saka su komawa fresh. Haske kawai Turawan za su iya nuna musu. Ɗaya ta kalli Aisha cikin fara'a ta ce, "Wow, beautiful baby." Ta yi maganar tana shafa kumatun Aisha, tana tambayar ta ya take, cikin harshen Turanci. Murmushin yaƙe Aisha ta yi, amma ta kasa amsa ta. Anty Kubura ce ta sanar da su Aisha ba ta jin Turanci. Abin ya ba su mamaki, amma sai suka basar. Ita ma Bessie suka yi welcoming nata, ita kam ta amsa musu yanda ya kamata. Ɗaya a cikinsu take tuƙa motar, sai surutu suke zubawa da Anty Kubura. Ita dai Aisha ba ta jin komi, Bessie kam tana sauraron su. Haɗaɗɗen gida suka sauka. Tun daga waje komai ya burge Aisha, don babu abin kushewa. Cikin gidan ma komai ya haɗu 100%, sai dai kowanne bango ya sha liƙe-liƙen abubuwa kala-kala. Wani na burgewa, wani na ban haushi. Rayuwar Turai sai a hankali. Sun tarar da wasu 'yan matan aƙalla huɗu a gidan. Duk suna zaune a falo. Ɗaya ta tada kai da cinyar hamshaƙiyar matar da ke zaune cikin wando da riga, duk da tana da 'yar ƙiba, kayan sun matuƙar yi mata kyau. 'Yan mata biyu suna gefe suna game ɗin lido, yayin da ɗaya ke karatun English novel. Gaba ɗaya suka taso suka rungumi Anty Kubura har da matar nan, sai murna suke yi. Matar ce ta kama hannun Aisha tana faɗin, "Kubura, kin cika alƙawari gaskiya. Dama John yana ta damuna babynsa babynsa." Duk da harshen English suke magana, shi ya sa Aisha ba ta fahimtar komai. Ita gaba ɗaya ma hankalinta na kan kallon 'yan matan. Kaf ɗinsu babu mai shigar arziki. Wata ma daga ita sai pant da bra, Sai wata shegiyar riga shara-shara da ta ɗora a sama, wadda saka ta ma ba shi da amfani tunda bai rufe mata komai ba. To masu sauraro.